Alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 6 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, inda muke cikin tafsirin ayata 40 ko? Ayata 39. Kafin mu fara tafsiri akwai wasu ‘'yan uwa da aka yi wa rasuwa daga cikin ‘yan uwa da muke tare da su a nan. Akwai Alhaji Sunusi Miko mai tayis bakin ruwa. Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Haka nan akwai ɗan uwa Shamsu Sallare, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Akwai ɗan uwa Malam Usman ko Alhaji Usman mai kaji, shi ma mahaifiyarsa ta rasu a sati guda da ya gabata. Dukan su musa su addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya musu rahama, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu. Allah subhanahu wataala ya yalwata musu kaburburansu. Allah ya haskaka musu makwantansu. Ubangiji ya sanya aljanna ce makomansu. Abinda suka bari a baya Allah subhanahu wataala ya inganta musu su, ya alkinta musu bayansu. Allah ya ji kan duka ɗan uwanmu musulmi maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu asibiti da gida Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya cika mana da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce hunalika da'a Zakariya rabba. Nan take Zakariya ya roki ubangijinsa. Ala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Yace ya Ubangiji na ka yi min baiwa da zurriya tayyiba, innaka sami'ud du'a, lalle kai mai karɓar addu'a ne. Fanadatu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka kirawo shi a yayin da yake tsaye yana sallah a gurin bauta, a ɗakin bauta. Fanadatu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Mala'iku suka kira shi cewa lalle Allah yana maka albishir da samun ɗa mai suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskata wata kalma daga Allah, wa sayyidan kuma wanda zai zama shugaba, wa hasuran kuma wanda zai wato hana kansa ko tsare kansa daga mata, wa nabiyyan min as-salihin kuma annabi daga bayi salihai. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa Annabi Zakariya yayi addu'a, shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi zuriya ɗayyaba. Kuma nan take Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'ar Zakariya. Allah ya karɓi addu'arsa a yayin da yake tsaye yana sallah. Allah ya turo mala'iku don su yi masa albishir, su yi masa albishir da samun ɗa. Kuma Allah ya sanya wa wannan ɗan da zai samu suna Yahya. Sannan Allah ya faɗi sifofin da shi wannan ɗa zai sifantu da su guda huɗu. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai zama mai gaskatawa da wata kalma daga Allah. Wato zai zama farkon wanda zai gaskata Annabi Isa alaihi salam yayin da ya bayyana. Sannan kuma wa sayyidan, zai zama shugaba wanda mutanensa za su shugabantar da shi saboda kyawawan ɗabi'unsa, saboda kyawawan halayensa, saboda sifofinsa na gargaru, ba ma sai ya nemi shugabancin ba. Su da kansu za su ga cancantar ya zama shugabansu, sai su shugabantar da shi, ya zama yana musu jagoranci na addini. To wannan sifa ta sayyidan ita ce muka tsaya akan ta a wancan karo. Allah subhanahu wataala ya sifanta Annabi Yahya alaihi salam da cewa zai zama shugaba. Kace shugaba shine wanda mutanensa suka zaɓe shi ya zama shugabansu saboda kyawawan ɗabi'unsa, saboda kyawawan halayensa. Mun faɗi cewa malamai sun fassara Wannan shugabanci da fasarori daban-daban, waɗanda duka fasarorin kana iya dunkule su wuri guda, a ce duk suna ƙarƙashin wannan matsayi na shugabanci. Wasu sun fassara shi da alhalim, wato wanda yake mai juriya, wanda yake mai juriya. Wasu suka fassara shi da wanda yake fin ƙarfin fushinsa, yake danna fushinsa. Wasu suka fassara shi da mai karamci, mai matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala saboda taqwa. Wasu kuma suka fassara shi da mai kyawawan ɗabi'u. Wasu kuma suka fassara shi da mai ilimi, mai tsoron Allah, mai tsantseni. To duka waɗannan sifofi sifofi ne waɗanda za su shiga ƙarƙashin wasayyidan, domin ba zai cancanci shugabanci ba, shugabanci na gaske a shari'ance, sai ya tattara waɗannan sifofi, da su ne zai iya jagoranci, ya jagoranci al'ummarsa. Shi yasa malamai suke cewa, kamar Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa yake cewa lafzus su'udat, lafazin nan na shugabanci wa sayyidan, ya ƙunshi ƙarƙashinsa akwai sifa ta bazlun nada, ya zanto mai kyauta ne ba mai rowa ba, wanda wannan shine sifa ta karamci. Sifa ta karamci ɗaya ce daga cikin sifofi ko turaku na shugabanci. Shugaba in bai zama mai karamci ba, in bai zama mai kyauta ba, to wannan akwai naƙasu a cikin shugabancinsa. Kuma shugaba yakan mallake zukatan mabiyansa da irin wannan sifa ce. Shi yasa za ka ga daga cikin magabata na baya, wato cikin shugabanni magabata waɗanda aka sifanta su da shugabanci, ce kuma shugabancinsu ya zan su shugabanci ne da kowa ya yaba, akwai Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. To kuma daga cikin sifofi guda biyu da ya sifanta da su, wanda su suka bashi wannan matsayi ya shiga zukatan al'umma, musamman mutanensa, mutanen Sham, ya zanto za su iya sadaukar da rayukansu ma saboda shi. Akwai alkaram da kuma shaja'a. To mutum ne mai karamci, mutum ne mai yawan kyauta, sannan kuma mutum ne jarumi, ba ya da tsoro. To saboda daga cikin sifofi na shugaba akwai sifa ta alkaram, bazlun nada, ya zanto mutum ne mai yawan kyauta, sannan kuma da kafful adha, mutum ne mai ba da kariya daga cuta, wato daga cutarwa. Ba zai bari ya ga an cutar da wani ba, ballantana shi ya yi sanadiyar cutar da wani. Zai ga cewa ya hana wani ya cutar da wani da harshensa ko da bakinsa ko da wani ikonsa ko da dukiyarsa. Shi ba zai yi abin da zai cutar da wani ba, kuma zai bari a cutar da wani ba. To wannan ita ma sifa ce daga cikin sifa ta shugaba wanda ya cancanci wannan matsayi. Akwai ihtimalul azaib. To manya-manyan abubuwa in suka taso zai iya shanye su, zai iya haɗe su, zai iya jure musu. Abu kankani wato ba zai iya wato karya masa gwiwa ba ko ya sage masa gwiwa. Duk girman abu in ya taso ana ganin kamar wato abubuwa za su rikice, to zai fuskanci wannan abin duk girmansa, kuma duk tsawon tudu zai haye shi. To wannan sifa ce ta sifar wanda ya cancanci zama shugaba. Sannan kuma tahammulul gharamat. Ce tahammulul gharamat yana iya ɗauke ma wasu nauyaye-nauyayensu. Zai iya ɗaukan nauyi domin ya yi sulhu tsakanin mutane guda biyu. Yayin da wasu suke rigima akan wani abu na kuɗi, zai iya cewa to shi ya ɗauke kuɗin ya zai biya. To wannan duka sifa ce ta shugaba. Sannan da jabrul kasir, wanda yake ya samu karaya, wato wani abu ya same shi da ya sa zuciyar shi ta samu karaya, to shi zai ƙoƙarin ya ɗora shi. In wani ɗan kasuwa ne, harkar kasuwancinsa ta ja da baya, zai ƙoƙarin ya ga ya sa ya samu jari. Idan wani ne wanda ya rasa ko wani nashi ya shiga wani hali na damuwa, zai ƙoƙari ya ga ya lallashe shi, ya sa masa nutsuwa da ire-iren wannan. Sannan kuma da al-ifdal alal mustarfit, wato mutum ne mai kyautatawa bako, yayin da baki za su zo to ba za a ji kunya ba, zai ga cewa ya yi iyayensa na ya ga ya taimaka waɗannan baki. Sannan kuma ya zanto mai al-inqaz min al-halakat, yayin da wasu za su fada cikin halaka, zai yi iya bakin kokarinsa ne ga ya ceto su, ba zai bar mutane su fada cikin halaka ba yana ji yana gani ba tare da yayi wani abu ba. To kaga duk waɗannan in ka lura zaka ga sifa ce ta mutumin da yake yana da tsoron Allah kuma yana da tausayi. Duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya sanya shi mai tsoron Allah ne ko mai tausayi ne, sannan Allah ya bashi shugabanci, to zaka ga cewa waɗannan abubuwa duka suna bayyana tare da shi. Tsoron Allah sa zai hana shi cutar da wani, zai kuma hana shi ya bari ai cuta, yana iya hanawa. Sannan tausayinsa zai sa ya taimaka ma duk wanda yake buƙatar taimako, Ya ceto da dukkan wani wanda yake ƙoƙarin fadawa halaka. To kaga wannan sifofi guda biyu, wato tsoron Allah da tausayi, tana daga cikin sifofin da Allah subhanahu wataala ya sifanta Yahya alaihi salam da su, inda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratu Maryam: ya Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma yamutu wa yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Allah subhanahu wataala ce: ya Yahya, ya kai Yahya, khudh alkitaba biquwwa, ka riƙe littafin at-taura da ƙarfi, wato ka riƙe shi kai aiki da shi. Wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi annabci tun yana yaro, tun yana ƙarami, tun yana da ƙuruciya Allah ya bashi annabci. Wa hananan min ladunna, sannan mun yi masa baiwar tausayi daga wajenmu, wato mun sanya shi mutum ne mai tausayi, mutum ne mai tausayi. Sannan wa kana wa zakatan, mai tsarkin zuciya, wa kana taqiya, kuma ya kasance mai takawa ne, mai kiyaye dokokin Allah ne. Sannan wa barran bi walidayhi, mai biyayya ne ga iyayensa, wa lam yakun jabbaran, bai zama mai taurin kai ba, asiyan, mai saba wa ubangijinsa. Wa salamun alaihi, Allah ce aminci ya tabbata gare shi, yawma wulida, ranar da aka haife shi, wa yawma yamutu, da ranar da zai mutu, wa yawma yub'athu hayya, da ranar da za a tashe shi rayayye. To kaga waɗannan sifofi su ne sifa na shugabanci, sifa ta riko da addinin Allah, da zanto mai riƙe addinin Allah ne kankan, khudhul kitaba bi quwwa. Sannan kuma ya zanto mai tausayi ne, mai tausayawa mutanensa, mai tausayawa na ƙasa da shi, mai tausayawa duk wani mai buƙata a tausaya masa, shine wa hananan min ladunna. Sannan wa zakata, mai tsarkin zuciya ne, baya hasada, baya kullatar wani, baya bari fushinsa ya rinjaye shi, wanda duk yana daga cikin sifofin da aka fassara sayyid da su. Saboda duk wanda yana daga cikin tsarkin zuciya, hasada ba ta kama masa zuciya, baya bari ta kama masa zuciya, haka nan baya da ƙeta, baya da kulli, baya da wato jin haushi na jama'a, yana kasancewa zuciyarsa kullum a tsarkake take. Sannan kuma mai takawa ne, yana kiyaye dokar Allah. Saboda haka ba zai yarda ya yi amfani da shugabancin sai zalunci na ƙasa da shi ba, kuma ba zai sa ido ya ga ana zalunci ba bai yi wani abu ba. Saboda haka sai ya zama ya sifantu da sifa ta shugabanci, shi yasa Allah ce wa sayyidan. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka faɗa a wancan satin, ya nuna ɗansa Hassan, ya ce inna ibni hadha sayyid, ɗan nan nawa shugaba ne. Nabi ya sifanta ɗansa, wato jikansa Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, ya sifanta shi da cewa shugaba ne, cewa sayuslihu Allah bihi baina fi'atayn azimatayn min almuslimin. Ta hanyar sa Allah subhanahu wataala zai samar da sulhu tsakanin ƙungiyoyi biyu na musulmi manya-manya waɗanda suke faɗa a junansu. Kuma ta hanyar Sayyidina Hassan aka samu wato zaman lafiya, aka samu haɗin kai, aka samu fahimtar juna tsakanin mutanen Iraki da kuma mutanen Sham. Yaƙin da aka yi ta yi da rigingimu da aka yi ta yi da samun faraka da aka yi ta hanyar sa duk abin ya zo ƙarshe. Ya haƙura da shugabanci, ya haƙura da khilafa duk da ya cancance ta, ya bar wa Sayyidina Muawiya dan a samu haɗin kai. To in ba wanda ya sifantu da sifa ta shugaba ba, to ba wanda zai iya wannan. To sannan sifa ta uku shine ya ce wa hasuran, mai tsara kansa ne daga mata, wato babu sha'awar mata a cikin zuciyarsa, saboda mai koyaushe yana shagalce da hidimar ubangijinsa da da'a gare shi. Da haka ba shi da wani lokaci ma da wannan abin zai shiga zuciyarsa, ballantana har ya ja hankalinsa. Wato al'amarinsa gaba ɗaya ya miƙa shi ga Allah subhanahu wataala. Wannan sifa ta hasur, an samu fassara daban-daban daga malamai da suka yi wa sifar hasur. Wasu suka ce hasur ana nufin wanda yake mamnu min itiyani nisa, wato ya hana kansa, ya tsara kansa, baya wato kusantar mata saboda sha'awar su ba ta zuciyarsa. Wasu suka ce hasur ana nufin hasur wato mamnu'un min az-zunub ko kuma ma'sumun min az-zunub, wanda aka tsare shi daga aikata zunubai, wato baya aikata zunubai, baya aikata laifuffuka. Wasu suka ce hasur a nan ana nufin wanda can daman Allah subhanahu wataala bai halicce shi ma da zai iya wato kusantar mace ba, gaba ɗaya ma Allah subhanahu wataala bai yi shi da wannan sifar ba, shi gaba ɗaya ma baya da wannan a tare da shi. Saboda haka ba shi da wani iko na ya zai kewa mace ko da ko yana so. Haka suka fassara shi da wannan. To amma dai a da yawa daga cikin malamai masana tafsiri sun yi watsi da wannan fassara ta ƙarshe, cewa ba shi da ikon ma wato kusantar mace.
Saboda Allah subhanahu wataala ya cire masa gaba ɗaya ma wannan ikon tare da shi. Suka ce to wannan ai wato nakasa ce, ba kamala bace tare da ɗa namiji. Saboda haka bai kamata a ce hakan ake nufi a nan ba. Allah ba zai sanya annabinsa da irin wannan sifa ta aibi ba. Saboda haka kuma waɗanda suka ce ana nufin wato kwata-kwata an cire masa wannan tare da shi, suka ce to su ma wannan in aka ɗauke wannan fassarar to zai zama babu yabo a ciki, domin abin da daman baya cikin zuciyarka, baya cikin ranka, dan baka yi shi ba, ba wani jarumta kai ba, daman can baka abin nan ne, ka ci ka koshi kai tatil, baka jin yunwa, sai ka abinci sai ka kawo da kai ka ce baka ci ba, ba abin birgewa ba ne dan daman ka koshi. Amma a ce kana jin yunwa aka kawo abinci lafiyayye da nama zuku-zuku akai, amma ka ƙi ci, sai a ce eh to wannan akwai ƙoƙarin danna zuciyarka ka hana mata abinda take so, ba wai dan baka so ba ne ko ba za ka iya ci ba. Saboda haka suka ce ya zanto yana da sha'awar amma ya danna sha'awar tashi, ya fi ƙarfin sha'awarsa, to wannan shine yabo, a nan yaban yake. To haka wasu suka tafi akan wannan. Alqadi Iyad a cikin littafinsa Ash-Shifa ya kawo maganganun duka da malamai suke faɗa, kuma shi ma yayi watsi da maganar da cewa ai ba ya da wannan ikon ne, yake cewa wannan la yaliqu bil anbiya, wannan bai halat bai dace a sifanta shi da annabawa ba. To amma shi sai ya fassara cewa ana nufin ma'sumun min az-zunub, ay la ya'tiha ka annahu husrun anha, ce ai an tsare shi ne daga zunubi, baya yin aikin zunubi saboda shi an tsare shi daga wannan. Yace wasu kuma malamai sun ce ana nufin mani'an nafsahu min ash-shahawat, yana danne sha'awar zuciyarsa. Wasu suka ce an ce laysat lahu shahwatun fin nisa, ba shi da sha'awar ne gaba ɗaya. To shine yake cewa amma dai abin da zai bayyana gare ka shine rashin iko akan wannan naqasu ne, wa innamal fadlu fi kauniha mawjuda, inda falalar take a ce akwai sha'awar, thumma qama'aha, sannan mutum sai ya murkushe ta, imma bi mujahada ko dai da yawan ibadarsa, ya zanto yawan ibadarsa ta sa har ma baya tunanin wannan, kamar Isa alaihi salam, au bi kifayatin min Allah ta'ala, ko kuma Allah subhanahu wataala ya ɗauke masa wannan abin daga wajensa, sai ya ce ka Yahya alaihi salam, ya ce fadilatun za'ida li kauniha mashghalatun fi kathir min al-awqat haqqatan ila ad-dunya, sai saboda yawanci ga wanda zai sa wannan sha'awar a zuciyarsa to za ta hana, wato za ta shagaltar da shi a lokuta da dama, kuma za ta ja shi zuwa ga duniya. Sai ya dawo kuma sai yake cewa amma ga wanda yake da iko, yake da sha'awar, sannan ya fi ƙarfin sha'awar, sannan kuma ya tsaya da haƙƙin matan da zai aura, ya kula da su, ya ba su ci da sha, ya ba su katangewa, ce to kuma wannan ya fi falala akan wanda shi bai iya ma yin auren ba. Yace saboda shi wannan ya yi auren, amma kuma auren nasa bai sa ya hana shi biyar Allah subhanahu wata'ala ba, bai hana shi ayyukan ibada ba, bai shagaltar da shi ba, bai sa shi ya bi soye-soyen zukatansu ba, bai sa ya manta da ayyukan da suke kansa manya-manya ba. Yace sannan kuma baya ga haka ya tsaya da kula da haƙƙin matan da suke ƙarƙashin sa, ya ba su dukkan haƙƙoƙinsu da Allah subhanahu wataala ya ɗora a kansa. Yace to wannan ya fi falala. To wannan shine abin da ya kasance tare da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zanto Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da mata har guda 9 wanda ya rayu da su, ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wataala suna ya bar su da rai, mata 11 aura, amma ya koma ga Allah ya bar mata 9. To duk da wannan ibadarsa sai ma karuwa ta yi, yana tashi tsakiyar dare ya ta sallah har kafafunsa tana tsagewa, kuma babu wani abin da yake wajibi a kansa wanda ya sakaci da shi, babu wani nauyi a kansa wanda bai sauke ba, babu wani abu da yake wajibi ne a kansa ya tsaya masa bai tsaya ba, tare kuma da kula da haƙoƙin waɗanda suke ƙarƙashinsa, da ba su haƙoƙinsu, da ilmantar da su, da shiryar da su zuwa ga addinin Allah. To kaga wannan ladansa ya ninninku akan wanda shi bai samu wannan ba tare da shi. To shi ne ya ce to a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da wannan yafi na Zakariya, yafi na Yahya ibn Zakariya alaihi assalam. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa al-maqsud annahu madaha Yahya bi annahu hasur, laysa annahu la ya'ti an-nisa. Yace abin nufi a nan Allah subhanahu wataala ya yabe Yahya da cewa shi wanda ya kame kansa ne, ya tsare kansa, ba wai ana nufin baya zuwa, baya wato kusantar mata ba, bal ma'anahu kama qala huwa wa ghayruhu, ce ma'anarsa kamar yadda shi Qadi Iyad da waninsa suka faɗa, annahu ma'sumun 'anil fawahish wal qazurat, an tsare shi daga aikata munanan ayyuka da ayyuka na kazanta, Wala yamna'u dhalika min tazwijihi bin nisa'il halal. Shi Ibnu Kasir yake cewa ma wannan sifa ta hasur ba ta nufin cewa bai yi aure ba, ba ta nufin cewa shi bai ma yi aure ba. Yace a'a, wannan sifa bata nuna haka ba, bata nuna bai yi aure ba, wa ghishiyanihinna wa iladihinna, bai yi aure ba kuma har ya samu 'ya'ya. Bal qad yufhamu wujudu nasli lahu min du'a Zakariya al-mutaqaddim. Shi Ibnu Kasir yake cewa ma za ma mu iya fahimtar cewa shi Yahaya alaihi salam ya yi aure kuma har ya samu zuriya ma, saboda addu'ar da muka yi la'akari da addu'ar da shi Zakariya yayi na cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani zurriya. Zurriya ta ƙunshi 'ya'ya da jikoki da ainihin tattaba kunne, duk suna cikin zurriya. Duk wani wanda zai fito daga tsatsan mutum zurriya sani. Saboda haka ya roƙi zurriya, tunda ya roƙi zurriya kuma Allah ce ya ansa masa, to kaga wannan yana nuna cewa Yahaya ba shi kadai ba ne abin da ya samu, ya samu Yahaya kuma bayan Yahaya din ma kuma an samu, ya samu jikoki ta hanyar sa. To wannan shine abin da shi Ibn Kathir yake cewa ma za mu iya fahimta daga addu'ar Zakariya alaihi salam, ka annahu qala waladan lahu zurriyatun wa naslun wa aqib. Allah ka bani da wanda yake da zurriya, yake da 'ya'ya kuma yake da baya. Ibn Ashur shi ya fahimci wani abu daban daga wannan sifa da Allah subhanahu wataala ya sifanta Yahya da ita wa hasuran. Yake cewa wannan sifa Allah subhanahu wataala ya ambace ta a yayin da yake ambatar sifofi na yabo, tunda an ce musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan, sannan aka ce wa hasuran, sannan aka ce wa nabiyyan min as-salihin. Kaga wa hasuran sifa ce da ta zo tsakiyar sifofi na yabo, domin musaddiqan bi kalimatin min Allah yabo ne, sayyidan yabo ne, sannan wa nabiyyan min as-salihin shi ma yabo ne. To haka hasuran ta faɗo a tsakiyar wasu sifofi na yabo. Yace to ko dai wannan ya zanto shi ma yabo ne kamar yadda sauran sifofin suke sifofi ne na yabo, wanda take nuna cewa shi a asalin halittarsa Allah subhanahu wataala ya cire masa dukkan wata sha'awa ta haramun. Tun asalin halittarsa Allah ya yi shi ba ya da wata sha'awa ta haramun a tare da shi. Yace wala Allah Ubangiji subhanahu wataala ya bashi wannan sifa daga cikin sifofinsa, ya sifanta shi da wannan sifa ba dan komai ba saboda la'akari da irin mummunan halin Yahudawa, waɗanda yanzu ne za su tuhumi duk wani wanda suka gani mai gudun duniya, mai ƙaurace wa mutane na ibada, yanzu ne za su jefe shi da wani abu, kamar da suka yi wa Maryam alaihi salam, suka jefe ta da zina. To yanzu nan ne za su yadda za su jefe wani da abin da kissar Jurai za ka ga cewa haka ta faru, yadda suka gan shi yana ibada aka yi ta ƙoƙarin yadda za a sa shi da a bata masa suna. To tana yi wa Ubangiji subhanahu wataala ya la'akari da wannan sifa ce ta mummunan sifar nan ta Yahudawa ta yarfe da kazafi ga mutane salihai, sai Allah subhanahu wataala yakan daga tun wuri ya ce to wa hasuran, shi tsararre ne, Allah ya tsare shi daga wannan. Saboda haka kaga babu maganar kuma wani ya zo ya tuhume shi da wannan. Ko kuma in ji shi Ibn Ashur ya zanto wannan sifa ba sifa ce ta yabo ba, wato ba ta daga cikin sifofin yabo da aka jera a cikin waɗannan jerin gwanan sifofi. Yake cewa لأن من هو أفضل من يحيى من الأنبياء والرسل كانوا مستكملين القدرة على قربان النساء. Domin waɗanda suka fi Yahya zama manya a cikin annabawan Allah, duk Allah subhanahu wataala ya yi su waɗanda suka yi aure ne. Laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Saboda annabawan Allah manya manya, Annabi Ibrahim alayhi salam, Annabi Musa alayhi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da annabawan Allah da yawa duk sun yi aure kuma sun hayayyafa. Saboda haka shi aka ce hasuran ne, ya ce to wannan sifa dan a sanar da Zakariya alaihi salam tun wuri cewa za a baka ɗa ɗaya tilo, amma ɗan nan naka ba zai haihu ba, ba zai bar baya ba. To shi yasa sai aka sanar da shi a yanzu dan kada ya riƙa tunanin wannan abin kuma zai samu daga baya. Tun wuri aka sanar da shi. Yace to kuma an kutso da ita cikin sifofi na yabo domin a sassauta masa jin wato jin damuwa ta rashin wannan. Tunda aka ce da shi musaddiqan bi kalimatillah min Allah, aka ce da shi sayyidan, sai aka ka hasuran, sai kuma aka rufe da wani biyan min salihin. To wannan yukhaffif, zai dan sassauta masa cewa to ai yana da sifa kaza kaza kaza, dan bai samu wannan ba duk babu komai. To amma dai abida bisa yawancin malamai abin da suke cewa duka wannan sifofi ne na yabo, babu ɗaya wanda take ciki wanda ba sifar yabo ba. Kuma ya kasance Zakariya Yahya alaihi salam yana da sha'awar amma ya fi ƙarfin zuciyarsa, wannan shine cikakken yabo. Yake nuna cewa bai bawa wato zuciyarsa abin da take so ba koyaushe, yana duba abin da zai samu masa yardar Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ce wa nabiyyan min as-salihin, Sannan kuma annabi daga bayin Allah na gari, waɗanda suka kai matuƙa wajen zama mutanen kirki, wajen ikhlasi, wajen bautar Allah subhanahu wata'ala da bibiyar shari'ar Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya gyara musu zukatansu, ya gyara musu wato baɗininsu da zahirinsu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi daga cikin annabawan Allah. Wannan bishara ce ta biyu bayan bisharar samun ɗa da aka yi wa Zakariya, sai aka sake yi masa bishara cewa kuma wannan ɗan da Allah zai baka zai zanto ɗaya daga cikin annabawan Allah, wanda kuma shi ne babban burin wato shi Zakariya, ya samu ɗa wanda zai zanto ya samu shugabanci na addini, ya ci gaba da hidimta wa Banu Isra'ila ta fuskar jagorancin addini kamar yadda shi yayi. Ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Saboda haka shi ma wanda ita ce buƙatarsa, sai ya zanto Allah subhanahu wataala ya masa albishir cikin waɗannan sifofi da cewa ɗan da za a baka bayan ya sika waɗancan sifofi kuma wa nabiyyan ne min salihin, annabi ne daga cikin mutanen kirki. Don haka an yi bishara da annabcinsa tun kafin a haife shi. Bayan kuma an haife shi aka bashi annabci tun yana yaro ƙarami, wa atainahu al-hukma sabiyya, tun yana yaro ƙarami aka bashi annabci. To wannan sifa ita ce mafi girman sifofin da aka sifanta shi da shi cikin sifofin da aka ambata. Musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran. To mafi kololuwar sifa da ya siffanta da ita shine zamantowarsa nabiyyan min as-salihin. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kore masa duk wata sifa ta naƙasa, ya kuma tabbatar masa da sifa ta kamala. Mafi girman sifar kamala da Allah ya tabbatar da Zakariya, afwan, da Yahya alaihi salam, ita ce sifa ta siddi abin nubuwa da kuma siddiqiyya. Musaddiqan bi kalimatin min Allah kaga siddiqiyya ce, sannan wa nabiyyan min as-salihin kaga annabci ne, sannan kuma su ne mafi kololuwar wato matsayi da Allah subhanahu wataala zai bawa bawa. Sannan sai ya ci gaba da cewa
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Allah ce qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balagani al-kibar wa imra'ati aqir. Yace ya ubangiji na, ta yaya zan samu ɗa namiji wa qad balagani al-kibar, alhalin tsufa ya cin mun, wa imra'ati aqir, kuma matata juya. Qala Allah ya ce kazalika, kamar haka ne ya Allahu yaf'alu ma yasha, Allah yake aikata abin da ya ga dama. Yayin da Zakariya alaihi salam ya ji bushara daga Allah subhanahu wataala cewa zai samu ɗa, kuma aka gaya masa ɗan da zai samu ma ga sifofinsa, ga matsayin da Allah zai bashi, to sai ya fara shiga mamaki kuma akan wannan kudura ta Ubangiji, ta yadda zai samar masa, sai da za a samu ɗa tare da shi, ga shi tsufa ya cin masa, sannan kuma ga matarsa juya ce, bakarara ce, ba ta haihuwa. Shi ne ce ƙala rabbi, ya Ubangiji na, Allah ya kunu li gulamu, ta yaya zan samu yaro? Gulam shine yaro da ya tasa. A nan ya faɗe shi bai itibari ma sai kun, tunda gulam yaron da yake jariri ba a kira shi gulam, wace ba kira shi gulam bai itibari ma sai kun, yadda zai zama nan gaba. Ce ya zan samu ɗa namiji wa qad balagani al-kibaru, alhalin tsufa ya cin mun, wato na kai shekarun da bazan haihu ba. Wasu daga cikin labarurruka na waɗanda suka gabata suna cewa ya kai shekara 120 a lokacin, matarsa ta kai shekara 90. To cewa qad balagani al-kibar, tsufa ya cin mun. Anan sun ce an yi wato qalbul uslub ne, ce tsufa ya cin masa, maimakon a ce wa qad balagtul kibar, wato na tsufa, zaka ce tsufan da ya cin masa, kamar yana gujewa tsufan, tsufan yana bin sa har ya kamo shi. Saboda kana yarintarka kana ta wani ƙoƙarin kai wai baka girma ba, kai baka tsufa ba, kana ta wani kwalisa, kana ta wani abu haka dai, kana kaki kaso, sai ga tsufan yana ta bayyana, yana ta bayyana, yana ta bayyana, haka ya cin maka. To wannan dan a nuna maka tamakkunul kibar ɗin minhu, tsufan ya cin masa, ya kama shi, ya ci maimaye shi. Saboda haka ba ya ta yadda zai yi. Kamar ya aina ma takunu yudrikum al-maut, duk inda za ku je sai mutuwa ta cin muku. To haka ya ce tsufa ya cin mun. Sannan wamra'ati akhir, matata kuma juya ce, ba ta haihuwa.
Saboda haka a bisa ga al'ada da Zakariya da matansa bisa ga al'ada ba sa samun ɗa. Shi gashi ya tsufa, ya kai matuƙa tsufa, wato ya kai kibar itiya, ya kai ya tsufa. Wa qad balagtu min al qala rabbi anna yakunu li waladun wala da cikin suratu Maryam. Wa qad balagtu min al-kibar itiya, yake cewa na tsufa tukub, na tsufa tukub. To wanda ya tsufa tukub, sannan kuma bayan wannan matarsa ta zanto juya ce, dama ba ta haihuwa. Kamar yana so ya ce ina tattare da wasu abubuwa da za su hana ni haihuwa, ni gashi na tsufa, lokacin da nake cikin yarintata da ƙarfi na ban haihu ba, sai bayan yanzu da na tsufa na zama tukub. Haka nan kuma gashi mata ta juya wacce ba ta haihuwa. Shine yayi addu'a, yace rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ba shi yayi addu'a ba? Lokacin da yake addu'ar bai san tsoho ba ne shi? Lokacin da yake addu'ar bai san matarsa juya bace? Ya sani. To amma a lokacin ai ya ga wasu abubuwa ne na ban mamaki sun faru, waɗanda a bisa al'ada ba sa faruwa. A zo ka ga mutum a cikin ɗakinsa ba wanda yake shiga wajensa, an kawo masa wasu kayan marmari, kayan abinci waɗanda ba a samun su ma a garin, ba ma lokacin su ba ne. Sai yake ganin to in dai Allah zai shi yake wannan, to babu abin da zai hana ya samu ɗa shi ma. Shi ma za a iya karya wannan al'adar, Allah ya karya ta ya samar masa da ɗa. To saboda haka tsananin buƙatarsa da kuma irin abin da ya gani ya sa ya yi addu'a. To yanzu kuma da aka ansa masa cewa zai samu ɗa, to sai kuma ya dawo yana kuma tunanin to ta yaya tsanan zai samu kenan. Sai ya manta lokacin da yake buƙata, to yanzu ta yaya zan samu ɗan? To Allah subhanahu wataala bai iko ne akan komai, al'amarinsa kun fa yakunu ne, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah duk sanda ya so abu kawai cewa zai wa abin nan kasance, sai abin da ya samu. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. To malamai suka ce wannan tambayar tashi wataƙila saboda abubuwa biyu wato za su sa yi wannan tambayar. Kamar da yana tambaya ne cewa ta yaya za su samu ɗin nan, shin za su samu haihuwa a yadda suke ɗin nan, shi tsoho tukub, ita matarsa tsohuwa kuma juya bakarara, a hakan za su haihu? Ko a'a za a yi canza su ne, za a yi reverse da su ne, su koma yanayin da za su haihu, shi ya dawo ɗan saurayi matashi, ita ma ta dawo ‘yan budurwa mai haihuwa, sai kuma su haihu. Ko kuma a'a shi dama an tsufa ne, ita ce ke da larura, to ko wata matar zai aura wacce take haihuwa su haihu. Saboda haka ta ina ne, ta yaya abin zai faru? Saboda haka shi dai a nan yana so ya ƙara samun wani tabbaci, duk da baya shakka, kamar yadda Annabi Ibrahim ne alaihi salam ya ce walakin liyatma'inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara nutsuwa. Saboda haka babu laifi dan mutum ya nemi abin da zai ƙara masa nutsuwa. Dan ka bashi wani abu ko ka gaya masa wani labari sai ya ƙara neman wani abu da zai ƙara sa shi nutsuwa, babu laifi. Wannan ba shi yake nuna cewa yana shakkan labarin da ka bashi ba ne. Kamar yadda Annabi Zakariya a nan ba yana shakkan labarin da Allah ya bayar ba ne ko kuma bisharar da aka yi masa ba. Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, shi ma ba yana shakkar Allah yana so ya san kaifiyar ne, ta yaya ake raya matattu. To wannan zai ƙara masa farin ciki a zuciya, bisharar da aka yi masa kuma ta ƙara samun ƙarfi a ransa. Sai Allah ya ce da shi kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Kamar haka ne Allah yake aikata abin da ya ga dama. Yana iya samar da haihuwa daga wanda ya tsufa tukub da matar da take kuma juya bakarara ba ta haihuwa. Allah yana iya yin waɗannan ayyuka masu ban mamaki. Saboda haka ba a son fitar da ƙauna a cikin duk yanayin da mutum yake ciki. Ya dai ci gaba da roƙon Allah, bai sani ba ta ina Ubangiji subhanahu wataala zai kawo masa tallafinsa. Sai kaga ya kawo masa ɗauki ta inda baya tsammani. Allah subhanahu wataala hikimarsa ta sa abubuwa suna gudana ne bisa asbab, bisa sababbansu. Kowane abu Allah ya sa masa sababi, bayan tabbatar sababin nan kuma abin ya tabbata. To amma wani lokaci Ubangiji subhanahu wataala yana karya wannan sababi dan ya nuna wa bayansa cewa sababban nan ba su ne suke samar da abin ba. Allah din da shi ne yake samar da abin. Da sababin ba sababin Allah zai iya samar da wannan abu. Da asbab da almusabbab duka a hannun Allah suke. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya fa'alu ma yasha.
Duka komai da ka sani mai miƙa wuya ne ga ƙudurar Allah subhanahu wataala, babu abin da yafi ƙarfin ƙudurar Ubangiji. Duka abubuwa munqadatun ne da ƙudratihi subhanahu wataala, suna miƙa wuya ga ƙudurar Allah subhanahu wataala, ba abin da yafi ƙarfin sa. Allah subhanahu wataala ba sababba ba sa masa da baibai. In ya ga dama sai ya abu koda da sababin ko babu sababin, dan shine khaliqun nas wa khaliqul asbab wa khaliqul musabbabat. Shi ya halicci mutane, shi ya halicci sababban, kuma shi ya halicci abin da suke faruwa bayan sababban. Saboda haka shine mai gudanar da al'ada yadda ya ga dama, in ya so sai ya karya wannan al'adar, wani abu ya zo daban. Saboda haka a nan ba kawai an ansa masa ne, an bashi ansa ce wata ƙunshi, wato an bashi ansa da za ta kawar masa da mamaki ba ne kadai. A'a, an dasa masa kuma aqidar ya fahimci cewa al'amura a hannun Allah suke. Ubangiji subhanahu wataala yana yin ayyukansa ba tare da wato koda babu sabab Allah zai iya yin abinsa. A dasa masa wannan, shi yasa aka ce da shi kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Saboda komai tahta mashi'atillahi ne, komai yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Anan wasu malamai suna cewa a ɗabi'ar Banu Isra'ila a wancan lokaci sun kasance mutane ne maddiyuna, la yu'minuna illa bil jasad, abin da idan su yake gani, hannun su ya taba, sai suka yadda zai yiwu. Amma duk wani abin da zai zama ba za su gan shi da idan su ba, ba za su taba shi ba, to ba za su yadda cewa zai yiwu ba. Wato komai suna masa tafsirul maddi, shine physical interpretation. Komai za su yi masa tafsir ne maddi, irin yadda yanzu ake fassara abubuwa. Ba a kawo ƙudurar Allah, ba a kawo ikon Allah, ba a kama shi'ar Allah a cikin komai. Ce abu kaza da kaza, in an haɗa kaza da kaza to kaza ne za a samu, in an haɗa kaza da kaza kaza ba a kawo insha Allah. Kuma ana ganin in ba a haɗa wannan, in ba a bi wannan hanya ba, abu ba zai samu ba. Sai kana jin masana masu wato fiɗa ko sharhi akan tattalin arziki ko wasu masu fashin baki. Kaji ana in kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka saukar da kaza, kuka karya kaza, kuka daga kaza, to arzikin ku zai zama kaza. In ba ku yi kaza ba, ba ku yi kaza ba, to ba za ku samu kaza ba. Ya zama da komai tafsiri maddi. Kaji mutum ya sa kwana babu insha Allah, babu in Allah ya ga dama, babu in Allah ya so. To a wancan lokaci haka Yahuda suke, har yanzu ba haka suke. Suna yi wa komai physical interpretation, komai haka suke masa fassara, saboda akwai alfalsafal maddiya, material philosophy, wanda ita ce ta yi ta mamaye rayuwarsu. Kawai abin da idansu yake gani, hannunsu yake taɓawa, suke mu'amala da shi da gobe, kawai da shi suka yi imani. Amma ka kawo musu wasu gaibiyat, wasu abubuwa na gaibi wanda Allah subhanahu wataala ya barwa kansa sani, to ba san wannan ba. Kawai komai ka kawo masa, ka kawo sababinsa, ka kawo illarsa. Shi yasa komai ka faɗa zai ce maka why why, sai ka ansa why ɗin nan. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake so ya karya wannan tun daga haihuwar, wato tun daga haihuwar Annabi Isa alaihi, tun daga ma kissar Maryam alaihi salam da haihuwar abin nan Yahya da kuma haihuwar Annabi Isa. Waɗannan kisoshi gaba ɗaya duk suna canza wannan tunani na Yahudawa a wancan lokaci. Ga Maryam a gurin ibadarta tana samun abin da a lokacin ba a samun shi. Anna laki hada? Qalat huwa min indillah. Ga Zakariya shi ma ya roki da, rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balagani al-kibar wa imra'ati aqir, qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. To kuma haka za a zo kissar Maryam alayhi salam, ita ma Allah ya bata ciki ta haihu ba tare da miji ba. Haka duk waɗannan abubuwa da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, duk sai su zo su ga ashe akwai wata kudura ta Ubangiji da ba ta da iyaka, ba ta da geji. Duk abin da Allah ya so zai yi. Rayuwar Annabi Isa alayhi salam Allah ya ɗora ta akan wannan, ya ɗora masa mu'jizarsa akan wannan. Ya zama yana rayar da matacce bi iznillah, wanda a ɗabi'a ba a san haka tana faruwa, wanda ya mutu ya tafi ya tafi kenan. Amma ya ce ya tashi kun bi iznillah ya tashi. Mutumin da aka haifa makaho bebe, kurma, baya ji baya gani, ya yi masa magani ya warke nan take da yana ce yana gani. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ka ci abinci ka fito ya ce maka ka ci abu kaza, kuma ka rage saura ka sa a firij ka ɓoye. Wannan duka abubuwa ne da suka saba wa abin da aka sani a zahiri. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Saboda haka a gaban kudarar Allah subhanahu wataala babu abin da yafi ƙarfin kudarar Allah, sai abin da Allah bai ga dama yi ba. Wanda abin da Allah bai ga dama yi ba shine ba zai yi ba. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a addu'a sa, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Duk abin da Allah ya so bayarwa babu mai hanawa, duk abin da Allah subhanahu wataala kuma ya hana to babu mai ba da shi.
To wannan imani da wannan kudura ta Ubangiji wacce ba ta da iyaka, ba ta da gaci, shine abin da Allah subhanahu wataala ya ƙara dasawa a cikin zuciyar Zakariya alaihi salam lokacin da ya tambaya ta yaya zai samu ɗa. Ka ce masa Allah yana yin abin da ya ga dama. Saboda kada ka dubi cewa kai ka tsufa baka haihuwa, matarka juya ce, ko ka ga ta yaya za ku samu ɗa, Allah duk abin da ya ga dama yana yi. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ita wannan matar ita ce ta haihu. Allah ya gyara ta, ta dawo mai haihuwa, wa aslahna lahu zawjan. Allah ya ce muka gyara masa matarsa, muka gyara masa mahaifar matarsa. Saboda haka ta dawo tana haihuwa, ta haifi Yahya, kuma ya girma, Allah subhanahu wataala ya bashi annabci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana yin abin da ya ga dama. To daga nan ne kuma sai Zakariya ya shiga tambayar Ubangiji to wato ya Ubangiji, a nuna min alamar ya zan gane cewa matata ta samu ciki. Shine ayar gaba, qala rabbi ij'al li aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza. To ka duba anan shi ma daga cikin abin da ake ƙara tabbatar musu cewa asbab ba su bane suke tabbatar da abubuwa. Ana iya samun sabab ya cika kuma Allah ya riƙe musabbab din ya samuwa, kamar yadda babu sabab Allah ya samar da musabbab. To shi kansa ayar da za a bashi, alamar da za a bashi, ita ma cike take da wannan ayar, Allah tukallima nasa salasa ayyamin illa ramza. Ba za ka iya wa mutane magana ba, ga ka lafiyayye, ba komai yake damun ka ba, ba abin da ya dame ka, ba ka da wata cuta ta kurumta ko ta bibanta ko ta menene, ba bigewa kai ba a bakinka, ba wani ne ya dake ka ba, ba komai kai ba. Amma ba za ka iya mutane magana ba sai dai nuni, amma kuma za ka iya zikiri. Zai iya cewa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, duk zai iya faɗa. Amma kuma in kuka zo magana sai dai ya nuna maka ko ya kaɗa maka kai ko la tukallimu nas. Kaga nan akwai sabab, amma musabbab din takhallaf, dan a nuna maka cewa to ana iya samun sababban kuma Allah ya riƙe sababin musabbabin. Saboda ka ga harshen ka, ga bakin ka, ga komai lafiya rab, har ma gashi kana wasu maganganu, amma kuma inda mutane zaka yi magana ba za ka iya ba. Wannan ita ce ayar da zamu shiga insha Allah. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya yarda, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin.